Assalamu alaikum 'yan uwa masu albarka. A wannan bidiyon insha Allah mun kawo muku hanyar da zaka bi domin ka rage mugun shan data da ake a YouTube ɗinka. So da yawa idan ka sa data sai ka rasa yaya aka yi. Da ka shiga YouTube sai a kwashe maka datar ka. Bayan ka je ka yi wahala ka samu kuɗinka da ƙyar, ka siyar da kaya, ka yi zufa, ka sha wahala, kuma kana sawa a YouTube sai a kwashe. Shi yasa wani mutane suke cewa YouTube ba na yaro ba ne. Lallai wannan magana kuskure ce, domin YouTube idan har ka bi wannan hanyar da zamu nuna maka, insha Allahu ba za a sake sha maka data ba a ainihin YouTube channel ɗinka. Domin sau da yawa ana tura videos sai su kama auto play baka sani ba. Da zarar ka ƙare wannan kallon video, kawai sai wani bidiyo ya faɗo baka sani ba. Nan take cikin minti 10 sai a shanye maka data. To insha Allahu a wannan bidiyon mun kawo maka hanyar da zaka bi. Amma dan uwa muna roƙonka, idan wannan ne karonka na farko, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode, sannan ku zaɓi wani. Da farko za ka shigo cikin manhajar ka ta YouTube kamar haka. Ok, bayan ka shigo cikin manhajar ka ta YouTube, sai ka taɓa kan hoton Gmail ɗinka. Idan kuma ya zama da cewa kana da channel, sai ka taɓa hoton channel ɗinka kamar haka. Ok, bayan ka taɓa kan icon na Gmail ɗinka ko kuma kan hoton channel ɗinka, wato logo ɗinka na channel, sai ka yo ƙasa. Akwai wani wuri da aka rubuta settings, sai ka clicking a kansa kamar haka. Ok, bayan ka yi clicking a ƙasa, sai ka yi scroll a hankali ƙasa ƙasa, a hankali ƙasa ƙasa. Za ka ga wani wuri inda aka rubuta auto play, sai ka clicking a kansa kamar haka. Ok, bayan ka yi clicking a kansa kamar haka, za ka gan shi da wata alama a rufe. To idan ya kasance yana da wannan alamar a rufe, sai ka clicking a kanta kamar haka, sai ka yi haka misali, sai ka rufe shi. Daga nan shi kenan, ba za a sake sha maka data a YouTube channel ɗinka ba. YouTube channel ɗinka zai daina sha maka data. Nan take sai ka minimize. Shi kenan ya yi. Ok, mun gode da ziyartar wannan channel tamu mai albarka, Zamfara Online Tech. Kada ka manta ka danna mana alamar subscribing, kai mana liking. Idan kuma ya kasance kana da tambaya, ka ajiye mana ita a comment section. Sannan ka yi liking kuma ka yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.
Sai na koma bacci, sai na yi mafalkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mini.
To wani bawan Allah ya ce ya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki, kuma har ma ma'aikin ya bashi sako zuwa ga mutane. Mu gano mu faɗa shine aikinmu. Wani bawan Allah wanda ya ce sunansa Ibrahim ya tabbatar da cewa ya ga Manzon Allah a mafarki, wanda ya ce har ma ya karɓo wani sako mai matuƙar muhimmanci daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam domin ya sanarwa da mutane. To yanzu dai bari mu haɗa ku da Malam Ibrahim domin ku ji wannan bayani daga bakinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman musulmi, ina wa kowa fatan alkhairi. To dan Allah dan annabi ina roƙon al'umman musulmi, duk wanda ya samu wannan saƙon ta WhatsApp ko ta Facebook, dan Allah ya yi ƙoƙari ya sanar da al'umman musulmi domin kowa ya ji ya amfana ya aiki da shi dan hasken Manzon Allah, saboda wannan saƙo ya zo ne daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk saƙon da ya zo daga Manzon Allah ba abin wasa ba ne, dole a ji shi kuma a yi aiki da shi. Jiya misalin ƙarfe 11 zan kwanta bacci, so sai na shiga Facebook, irin social media ɗin nan, sai na saurari irin maƙabala da ake a tsakanin Shi'a, Ahlus Sunna dai da sauransu. Shikenan, to abin nan sai ya tsaya min a rai cewar wai musulmai ne, wasu ne suke kiran kansu da musulmai, kuma sun zo suna faɗin wasu abubuwa akan sahabban Manzon Allah, wanda sahabban Manzon Allah ɗin nan Allah ne ya zaɓe su, kuma su ne suka kafa mana musulunci. Yau gashi mun zo kan shi. Shine abin ne ya tsaya min a raina. To na kwanta bacci, shikenan sai asuba ta yi, an kira sallah asuba. Da na tashi ne sallah, sai na koma bacci, sai na yi mafalkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo min a cikin mafalki na, sai ya ce mini in faɗar wa kowa, in sanar da kowa Iya bakin ƙoƙari na in sanar da kowa, al'umman musulmi, duk wani wanda baya ganin sahabin shi da daraja, wanda baya mutunta sahabinsa, wanda yake fifita wani akan wani, yake ganin wannan ya fi wannan, wannan ba komai bane akan wannan, hatta matan manzon Allah da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗi, wannan mutumin ba shi ba samun rahaman manzon Allah, ba shi ba samun ceton manzon Allah, kuma ba shi ba manzon Allah. Wannan magana tabbas haka take. Ni sunana Ibrahim, a garin Daura nake, amma kuma ina zama ne garin Lagos. Yanzu haka ina zama garin Lagos, ina neman na kai. Ina roƙon al'umman musulmi, don girman manzon Allah, duk wanda ya samu wannan saƙon ya yi ƙoƙari ya isar da shi da sauran musulmai, ko da ta WhatsApp ko da ta Facebook. Don Allah yana roƙon ku. Bisalam na.